Iya ganin mutum gashi ya girma, ko ka gan shi ma da siffa na addini, ko gan shi da siffa na manyanta, ga furfura tana gwada masa rayuwar duniya tana tafiya maka, amma shi lokacin yake dagewa yake makirci, lokacin yake zunzurutun san duniya, a lokacin yake jin cewa yanzu akwai sauran shekara 100 a gabansa. Duk wanda ya kai shekara 50 ya yi hankali, gangara yake yi. In ma ya gangara ɗin kenan, rayuwa ta ƙare. Duk mai shekara 50, wallahi ko yana in Allah ya masa tsawon shekaru kaɗan yake jira. Balle Allah ba zai maka tsawon shekaru ba. Hawan jini kana fama da ita, diabetes kana fama da ita, ciwon gabai kana fama da ita, ciwon gwiwa fama da ita, baya ne menene, kuma cututtukan karuwa suke yi. Wannan alama ne na nakasanka, alama ne ƙasa tana kiranka. Kuma lokacin da ƙasan take kiranka, lokacin kake laftawa kanka laifin da ba za ka iya amsawa gun Allah ba. Lokacin da kake jin ƙasan take kiranka, jikinka na gaya maka lalle kana kusa da Allah, dab dab kana kusa da rami, a lokacin kake aikin da idan ka mutu da a ce ga tsiyarka inda ka fara baka kare ba, ga inda ka tsaya. Ko magadanka in an ce su zo su gaji wannan tsiyin su karasa maka, wallahi ba za su karasa ba. Ya kamata ka yi ƙoƙari ka ɗauko aikin alkhairin da kana cikin yi, in ka mutu magadanka da a zo ana cewa ga aikin da kake yi na alkhairi kuma ana son a ƙarasa maka. Kun san Jalalaini littafi ne na tafsiri. Jalaluddin guda biyu su suka yi, da Jalal na farko da Jalalu na biyu. To, ɗaya ya fara ya mutu bai ƙarasa ba, ɗaya kuma ya zo ya ƙarasa, shine ake cewa Jalalaini. An fahimta? Me yasa wannan ya fara bai ƙarasa bai bari ake ta bayani har wannan ya zo ya ƙarasa? Ai ya san ya fara aikin alkhairi ne ya mutu, wani ya zo ya ƙarasa. Yanzu wannan aikin alherin da yake yi na tafsirin Qur'ani, inda tsiya yake rubutawa, kana jin Jalaluddin na biyu dai ƙarasa? Ba zai ƙarasa ba. Idan gulma kake, ka ɗauko gulman kana ta yi, dab da ka ci nasara sai ka mutu, na rantse da Allah ‘'ya'yanka ba za su gada su ƙarasa ba. Kuma duk wanda ya zo yi labarin ga gulman da kake yi ka mutu a kanta, wallahi sun yi faɗa da iyalanka, saboda sun san ka mutu mummuna. Ba haka ba ne? To kullum abin da ake so shine kar fa kai dakon tsiya baka kare ba ka mutu. Dan ba da ka kare ba, aikin tsiya ba ta karewa, sai dai shaidan yayi ta ziga ka, yayi ta yaudaran ka kamar da ka ci nasara, sai ka yi sai ka faɗi, sai ka yi sai ka faɗi. Haka za ka yi ta yi, kana yi kana faɗuwa har ka mutu, kuma ba za ka yi nasara ba. Kuma kana mutuwa sai a ɗauko tsiyar da kake yi, ga ta nan ka fara ka bari, ka bar gadonta, amma an rasa wanda zai gada. Amma duk aikin alkhairin da kake yi, idan kana yi, kana yi, kana yi, kana yi, wallahi in ka mutu sai an jima ana taɗinta, kuma sai an samu magada. Ina fata mun fahimta. Sheikh Tahir, Allah ya ƙara mishi lafiya, ya yi dakon alheri tun tuntunin yana ta tafsirin Alƙur'ani da haddan Alƙur'ani, ai ko kafin ya mutu ba a gaje ta ba yanzu, ai magadansa suna nan da yawa. Alheri ne ko ba alheri ba ne? Haddan Ƙur'anin nan da ya yi, duk ‘'ya'yansa da jikokinsa suna haddan. In ka ce ma ‘'ya'yan Sheikh Dahiru ba su da haddan Ƙur'ani, ƙarya kake, baka zauna tare da su ba. Ni a kurkuku na zauna da jikan Sheikh Dahiru, sai da ban mamaki a cikin Alƙur'ani. A kurkuku muka zauna tare da shi, an kawo shi ne, ɗauke shi a cikin waɗanda ba gyararru ba ne. To duk da ba gyararre ba ne, na rantsi shi da kansa ya gaya mun, amma haddan Ƙur'ani ne a bakin shi. Kana taɓa shi ko ta ina sai ka je yana watsi da Alƙur'ani, kuma inda yake magana da Hausa haka yake magana da Alƙur'ani. Ba gado ba ne wannan? Duk gabanka, duk hasadanka, abin da na faɗa haka ne. Suna da Ƙur'ani, da gaske suna da Ƙur'ani. Ina fata mun fahimta. Ina faɗan wannan ba dan ya mun alheri ba, har in mutu ni ba dan manta da Sheikh Dahiru ba. Har in mutu ba dan manta da Sheikh Dahiru ba. In ka zage shi kuma ni bacin rai nake ji, ko kaiwa in ka zage shi bacin rai nake ji. An fahimta? Yawwa, har in mutu ba dan manta da shi ba. An gane wannan? Yawwa. To don haka kaga yayi aikin alheri kuma ya mutu, ai ko ya mutu ga da ai gada, yana raye ana gadanta. Don haka ya gina alheri kuma zai mutu ya bar alheri din. Kuma kafin ya mutu alherin san cinye ta ake ta yi, ana ta warwasanta, ana ta warwasanta. Sheikh Tahir, Sheikh Ja'far, Allah ya ji kansa, ya mutu ya bar alkhairi. Tun yana raye ake gadon alkhairin, kuma gashi ya mutu ya bar alkhairin kuma ana ta gadanta.
Sunansa ma yanzu makaranti ne da yawa an yi su Sheikh Ja'far. A nan Bauchi na san guda biyu sunansa aka saka. Yara kuma da aka dinga sa musu Ja'far, Ja'far, Ja'far. Akwai almajiri na ma gashi muna tare da shi, Malam Saminu, akwai ɗansa Ja'far, kwaikwayon wancan yayi bayan mutuwansa. Ba gadon alheri ya bari ba? Kuma kwana koyaushe in ka samu Malam Saminu, shi wannan Ja'faru ɗin san ya gaji wancan Ja'far ɗin ne, ko ma ya fi shi. Ba haka ba ne? Ai aikin alheri ne. Idan mutum matsiyaci ne, in ya mutu kwaikwayon sunansa ma ba a yi, kwaikwayon sunanka ma ba za a yi ba, saboda haɗa waje. Kar ka zama ba abin da kake sai dai mugan aiki. Kar ka zama ba abin da kake sai annamimanci. Kar ka zama ba abin da kake sai yakan addini da masu addini. Kar ka zama ba abin da kake sai katsalandan akan addini, qala Allahu qala Rasulu, ga ka kuma kai baka san Allah ba, baka san manzon Allah ba, baka san Qur'anin ba, kuma baka san hadisin ba, baka san kuma na duniyan ba, balle ta lahira. Ka tsaya rayuwarka ta kare, in banda ka kama wannan ka gwara nan, in banda ka kira wannan ku zauna, in banda faɗa waje, ba abin da ake meeting, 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 duk ba meeting din alheri sai meeting munafunci. Rayuwarka ta kare a haka kuma ka mutu, jiya kai kuma yau ka mutu, ba wanda zai gaji tsiyar, kuma faɗanta ma ba da yi ba, sai dai a binne mutum ana rufe shi tare da tsiyarsa. Jama'a, duk aikin da za mu yi mu dinga yi mai kyau, mu zama masu kyawun zuciya. Munafunci ba ta da kyau, annamimanci ba ta da kyau, haɗa mutane faɗa bayi da kyau, gutsuru-tsomi bayi da kyau. Ɗabi'a ne na mata, matan ma ba sa yi. Kar a samu maza suna irin wannan ɗabi'a. Raba kan al'umma bayi da kyau. Kullun zaman lafiya ita take ba mu daidai. Kar mu zama muna haka. In kaga aure ya mutu, munafukai sun shiga ciki. In kaga ana faɗa, munafukai sun shiga ciki. In kaga ana gaba, haɗa waje, wani ne ya je kulla tsiya. Haka ake ta fama. Me ya hana annabi wato zaman lafiya? Ba irin wa'annan mutanen ba ne? Ina fata mun fahimta. Yanzu kwanakin baya da na koma na je na gaida Sheikh Dahiru, aka ce masa ga Afakallah ya zo. Sai ya riƙe Afakallah, matso kusa, matso kusa, muka gaisa da shi. Sai ce a ci gaba da son manzon Allah, a ci gaba da kula da manzon Allah, a riƙe Allah, a riƙe Allah. Ka ji ko? Nace na ji. Matso kanka in shafa, na kai kaina ya shafa. Ba Allah ya ƙara mishi lafiya. Ba ruwana ni, ka je kai ta sunnanka, kai ta sunnan, kai sunnanka, ni ma Ahlus sunna ne. In sunnan gidanku ne ka cire ni. In dai sunnan na gidanku ne na fita, amma in dai ba na gidanku ba ne, na manzon Allah ne, to ni Ahlus sunna ne. Ni ba na addinin kafurta mutane, ba na yi. Amma an kai kafircin fa dan kafurta. Yawwa, an kai kafircin dan kafurta ka. Ko ba ni na kafurta ka ba, da aya dan kafurta ka da hadisi. An ji wannan? Yawwa. Ga Sheikh Albani ya rasu, ba a gaji alheri ba? Ba alheri ya bari ba? Ai ga alherin ana gado. Wallahi ina baku misali ne. Kar ka yadda ka mutu ka bar tsiya. Kar ka yadda ka mutu ka bar tsiya. Kuma kar ka yadda ka mutu kana tsiya. Ka mutu kana aikin alheri. An fahimta? Kuma ku kama sana'a. Ku kama sana'a. In kana da hanyar samun kuɗi, za ta yi maka maganin munafunci, za ta yi maka maganin hasada, za ta yi maka maganin annamimanci. Kuma ka haɗa ka yi karatu, ka san Allah. Dagewa da karatun Alƙur'ani yana cire munafunci, yana cire hasada, yana cire ƙeta, yana cire annamimanci. Karatun Alƙur'ani. Ga mai risala ya faɗa, yutfi'u ghadaballah, yana kauda fushin Allah. Yawaita karatun hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk yana kauda gobaran zuciya da ƙurarrajen zuciya, duk yana kawarwa. Yawaita karanta wannan yana taimakawa mutum. Sannan yawaita yin nafilfili yana taimakawa mutum wannan. Ka yawaita nafilfili, za ta ƙona maka hasada, za ta ƙona maka munafunci, za ta ƙona maka haɗa waje, za ta ƙona maka duk wani abu. Ba za ka dinga gallan wani kana masa hasada ba. Hankalinka zai kwanta, za ka san Allah, za ka san manzon Allah, za ka san addininka, za ka samu nutsuwa, za ka samu kwanciyar hankali. Amma in mutum bai ya nisanci wa'ina abubuwan da na faɗa, hawan jini za su saka shi, saboda kullum za ka yi ta damuwa da mutane ne, kuma mutane ba za su bari ba, sun dinga ci gaba kenan, kai kuma ka dinga ƙonuwa da ci gabansu, hasada kenan. Mutane ba za su daina samun nasara daga gun Allah ba, kai kuma ka dinga takaici in sun ci nasara. An fahimta? Ba za su daina ɗaukakuwa ba, za su yi samun ɗaukaka, kai kuma ka shiga cikin musiba. In ka samu kwanciyar hankali da waɗannan abubuwan da na faɗa maka, shikenan hankalinka ya kwanta.
Kuma zaman banza ita take kawowa. A yanzu in ka ga yanzu in kowa in ya tashi zai je yi sana'a ko? To idan ka tafi sana'an kan nan, baka zaune haka kawai, ta kwakwalwanka ba za ta samu zaman ta yi ta tunanin banza ba, saboda sana'a kake ta yi. Har gari yau har ma dare ta yi, sai ka ji ana cewa ƙarfe nawa yanzu? Ina ga ƙarfe 10 ne, sai a ce maka yanzu ƙarfe 12 ne. Lokacin ya kure ma, baka samu lokaci ba. Yanzu in Allah ya kai mu, malam ya ana tashi, da ka tafi kasuwa. In ka tafi kasuwa, ka dinga barka yadi kenan. Kwastoma, ni in na kira malam ya ma har tausayin sa nake ji. Can sai ka ji ya ɗauka saboda kimata, can sai in ji ma bayan jinsa ya kama surutu da mutane. To yanzu wannan malam Yahaya yana da lokacin munafunci? Yanzu in zaman banza kake yi, baka zuwa wani sana'a, baka abin da kake yi, dan Allah, dan Allah, ba shi dan sai ya zo, wannan ya zo, wannan ya zo, in ban da gulma ba abin da zaka dinga yi. Ba haka ba ne? Wani dan acaɓa ne, ana tashi yanzu ya gara mashin sai a caɓansa. Zai samu lokacin barna? Ba lokacin zagi, ba lokacin cin nama, ba lokacin hasada. Kafin ka ce nan da nan, azahar ta maka, kai kana ta tunanin ƙarfe 10 ne, ashe ƙarfe 12 ne, ashe ƙarfe 1 ne. Sai ka tsaya ma kai sallah. Kana yin sallan ma zaka ji gabaki ɗaya a sallan nan ka'idar daɗi kake ji, sai kana ta tunanin yanzu wani hanya zan bi in je kuma in sake samowa, yanzu ce fanan gidana, yanzu kaza, yanzu kaza. Ka ciyar da gidanka, ka ba su, kuma ka sake fita. Kafin ka ce nan da nan, Allah yana ta ciyar da kai gaba. Sana'a kake yi. An fahimta? An fahimci wannan? Kai yanzu kafinta ne, idan an kare yanzu tafiya kafintan ka da ka yi. Idan ka je kafintan ka ko ka je kacaɓan ka, sai ka ga lokaci ya ƙure maka, har dare ta yi, baka ma samu dama ka ci naman mutum ba, baka samu dama ma ka haɗa wani faɗa da wani ba, baka samu dama ka kira wani ya kawa ne, ya kawa ne, sai ka gane wani munafiki ne, ya kawa ne, ya kawa ne, ku zo mu taru, kuma munafinci za a yi. Duk ba ku da lokaci saboda kun tafi lokacin sana'ar ku. To rashin sana'a tana saka irin waɗannan, tana saka hasada, munafunci, annamimanci, haɗa mutane faɗa. An gane da kyau? Shi yasa manzon Allah da ya zo ya samu wasu mutane suna zaune, sai ce, kai, me kuke akan hanya? Suka ce zama muke muna hira. Annabi ce ku tashi ku watse. Aka ce me dalili ya manzon Allah? Manzon Allah ya ce to ku ba wa hanya hakkinta. Annabi ya sa dokokin da wallahi ba da iya kiyayewa ba. Su kansu sai da suka haramta wa kansu zaman, saboda annabi ya saka dokokin da in ka kiyaye su to ka zauna akan hanya. Kuma wayannan dokokin ba za ka iya kiyaye su ba, ba za ka iya ba. Yasa ni ka gannin nan kullun rayuwata tun tashi na, tarbiyyar da iyaye suka mun shine ban san yawo ba, ban san wani wurare ba. Daga gida sai wajen ibada, sai makaranta, sai wajen sana'ata. Shi yasa ni ha yanzu haka in ka ganni, in baka same ni a masallaci ba, to ka same ni a gida. In ba na gida, ina nan wajen damuwa ta, wajen da nake gini. In ba na wajen, to wallahi na je wajen sana'a na ne, dan ni ma'aikacin gwamnati ne. An fahimta? Ta ishe ni. Kuma tsarin da Albani yake da shi, ni haka ne. Ka zo ka zauna da ni haka kawai mu ta gulma, ba na so, saboda kar ka lalata ni. Kai haka ka tashi da wannan tarbiyyan, ni ko ban yi ba, ba da wannan tarbiyyan. Da haka ni ina gaya muku wannan ɗabi'an da kuke kallo, ababen nan da na gaya muku, duk wanda ya samu kansa a cikin su, za ka same shi yana da hasada, za ka same shi yana da kuma munafunci, haɗa waje, annamimanci, tashin hankali ya sa kansa a ciki. Kuma wallahi duk wanda yake da wa'annan ɗan matsala ɗin baya taɓa zama lafiya, ba za ka taɓa zama lafiya ba. Abinda baka so ɗin shi za ka yi ta gani, kuma za ka rasa inda za ka yi, za ka zama hawan jini, za ka samu cututtuka, ciwon zuciya ta kashe ka. An fahimta? Shi yasa yanzu in kun lura, mu da ke zaman banza ya fi yawa a cikin mu nan arewa, sai muke ta fama da ciwon zuciya da hawan jini, kuma sai muke ta fama, muke ta ƙona zuciyarmu. Amma idan ka je kudu, sai ka je ka samu ba su da hasada. Me yasa? Duk suna da aikin yi. Ba haka ba ne? A kudu duk suna da aikin yi. Wani ɗan dako ne, wani yana da ƴar ƙanƙanuwar shagonsa, wani fiye wata yake ɗauka, ko ba haka ba ne? Wani menene, wani menene. Yaran mu ma in suna son su yi aiki, da ke nan hasada ya fi yawa, tashi suke yi su tafi can. Can an fi samu saboda ayyuka na can, ci gaba suke ta yi. Sai ga makwabcinka ya gina upstairs, hankalinka ya tashi, kai ma kana son ka yi. Ba fa kana son nasa ta rushe ba, kana munna ya gina upstairs, gari ya ci gaba, kana munna ya kawo alheri, an samu ci gaba. To ni ma barin ya da ai ni ma in yi fiye da tasa, ko in yi kusa da tasa. Wancan ma ya tafi sana'a, duk kun fita tafi sana'a. Shi yasa in ka tafi can wajen, sai ka je ka ga gine-gine ne kawai gabaki ɗaya an yi su akan hanya, upstairs, upstairs. Ni in na dawo Bauchi haushi nake ji. GRA ka je ka same ta gabaki kai kan titin mu duk babu upstairs. Wanda yayi an rushe, wanda yayi jama'a ƴan kusa da shi wanda suke zaune a gindin upstairs suna ta zagin shi, sun kuma ƙi su je su yi.
Wanne? Eh, kamar Sale Toro, kamfanin Sale Toro. Yanzu da an samu wani yayi irinsa, ai ci gaba ne, ko ba haka ba ne? To yanzu Sale Toron da kake ji, yanzu da ka samu ɓuya yake, saboda mutanenmu macizai ne, saransa za su yi. Ina tsaye a wajen su Malam Misbah, wajen awakin nan, kasuwan awakin nan, nan railway. Wallahi na ji an zo an wuce da moto da mungun gudu, wata ɗime mai moto mai katon salansa, ya kace salansan jirgin sama, durr ta wuce. Aka ce Sale Toro kenan. Nace a ba dole ya gudu ba, waɗannan macizan in ya tsaya ya gaisa da su, shegu ne ai, saransa za su yi. Ba haka ba ne? Yanzu Sale Toron, wannan alherin da ya dasa ɗin ba alherin mu ba ne? Gashi nan kamfanin ne na yankan dutse, kuma muna saya muna kawowa gidajenmu. Wanda ya kawo dutsen ya saka a gidansa, daga can aka yanka aka kawo, sai ya zauna akan tayil ɗin dutsen, sai ka ji na cewa Sale Toron nan matsiyaci ne. In matsiyaci ne, yayi maka ka kawo ɗakin matanka ka zauna da shi? Bakinka duk bobo. Ka tashi kai sana'a, kai karatu na boko, kai karatu na Qur'ani, kai karatu na hadisai, kai karatu na addini. Za ta cire maka munafunci, za ta cire maka annamimanci da haɗa waje, za ta cire maka hasada, za ta gyara rayuwarka. Har mata ya wuce baka san mata ya wuce ba. Wallahi abin da yake damun al'umman, wannan ciwon da na gaya maka din ne. Ka je ka yi bincike, da ka samu abin da yake faruwa kenan. Ni fa ina tsoron mutum idan ya zo ya fara mun surutu can, sai nakan gane cewa akwai matsala ta da shi, ya zo ya lalata ni ne. Sheikh Albani, Allah ya ji kansa, na Zaria, idan an zo ana zaune, sai mutane sun zo ana taya shi hira, ce a'a, ɗauki littafi, kai ma ɗauki littafi, ban son surutun banza, nan wajen karatu ne. To shi yasa mu ma yanzu akwai library da muka gina ta a ciki, da mu watsa littattafai, almajiran mu, hiran mu da damu dinga kai. Ina muku shiri fa sosai, wallahi ina muku shiri. Almajiran mu, wallahi tallahi, hira sai in kira ka, ya kawa ne, ya kawa ne, ya kawa ne, ya kawa ne, shiga cikin library, je ka nema nan hukuncin cin burgu. Burgu halal ne ko haram?